Illar Aminci, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Insha Allahu na Ummi ma a yau zan karya asirin da aka mata. Abu ɗaya nake so yanzu a bani buta na yi alwala. Ita ma Ummin a yi mata alwalar. Akwai addu'ar da zan yi. Miƙewa Na'im yayi da sauri, ya je ya ɗebo ruwa a buta ya ijiye a tsakar gida. Malam Munkaila ya miƙe yayi waje. Duk waɗanda ke falon farin ciki ne ya lulluɓe su. In ka ɗauke Raihana da ta jiƙe jagab da gumi, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Duk abin da ake, Faruk, Hamisu da Na'im na lura da ita. Faruk ne yayi magana ya ce, Raihana, ban ga kina murnar rabin jikinki zata samu lafiya ba. Na ɗauka bayanin da malam yayi zai sa ki taka rawa. Hankalin Hajiya Binta da Saude ne ya koma kanta. Abin mamaki, Raihana ta fashe da kuka. Hakan ya sa mamaki ya rufe duk wayanda ke falon. In ka ɗauke Na'im da Hamisu da suka riga suka san dalilin kukanta. Hajiya Binta ce ta yi magana. Raihana, kukan me kike yau? Yau fa aminiyarki za ta samu lafiya. Ai yau ba ranar kuka bace, ranar farin ciki ce. Raihana ci gaba ta yi da kukanta, don ta san babu makawa yau asirinta zai tono. Don ta ga alamar Malam Munkaila da gaske zai iya karya asirin. Wani kukan ta ƙara fashewa da shi. Hajiya Binta ta saki baki tana kallon ta cikin mamaki. Shigowar Malam Munkaila yayi, ya ɗauko wani dadduma fata ya shimfiɗa, ya ce a yi wa Ummi alwala a kawo ta. Larai ce ta riƙe hannun Ummi ta yi mata alwalar ta kai ta gaban Malam Munkaila. Tunda Malam Munkaila ya yi sallah raka'a biyu, ya yi sujjada, sai da ya kusan minti 30 bai ɗago ba. Sai da ya samu minti 40 kafin ya ɗago. Ya fara karanta Suratul Ikhlas, Nasi da Falaki. A ƙarshe ya karanta Ayatul Kursiyu, ya tofa a cikin ruwan Zamzam ɗin da ya zo da shi. Ya kira Na'im ya ce ya ba wa Ummi ta sha. Na'im matsowa yayi ya karɓa. Ya ba wa Ummi ta shanye shi tas. Tashi Malam Munkaila yayi, ya naɗe daddumarsa, ya koma tsakiyar falon ya zauna. Ya ce kowa ya matso, zai yi bayani. Raihana jikinta ne ya fara rawa, ta fashe da matsanancin kuka. A ranta ta sadakar da asirinta ya tono. Gwara ta fara tona wa kanta asiri kafin Malam Munkaila ya tona mata. A inda Alhaji Sagiru gabansa ya hau faɗuwa, don ya san yau Hajiya Saude asirinta zai tono a bainar jama'a. Wayanda ke falon sakin baki suka yi suna kallon ta, banda Malam Munkaila da ya saki murmushi yayi bismillah ya fara jawabi. Alhamdulillah, Allah shine abin godiya. Za ku yi mamaki in na faɗa muku wacce ta yi wa Ummi asirin nan. Kafin ya ƙarasa, Raihana ta yi sauri ta ce, don Allah malam ka tsaya, ka rufa min asiri, kar ka tona min asiri. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Hajiya Binta miƙewa ta yi ta ce, a'a Raihana, kina da hankali kuwa? Wane asiri malam zai tona miki? Kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce, ku yi haƙuri, ku gafarce ni. Wallahi ni ce silar haukacewar Ummi. Duk wanda ke falon miƙewa suka yi suna kallon ta cikin al'ajabi, banda Na'im da Hamisu da suka riga suka sani. Hajiya Binta yanke jiki ta yi ta faɗi. Larai ta je ta ɗaga ta. Alhaji Gali jikinsa ya hau rawa. Ɗaga hannu Hajiya Saude ta yi ta rinƙa yi wa Allah godiya. Malam Munkaila gyaran murya yayi, ya ce kowa ya zauna. Da ƙyar suka zauna. Ya kalli Raihana da ke kuka na fitar da rai ya ce, muna so ki yi mana bayanin yadda kika zama silar haukacewar ƙawarki aminiyarki. Kasa magana ta yi. Faruk ya miƙe a fusace ya sharara mata mari ya ce, ki yi mana bayanin yadda kika haukata Ummi kafin na kashe ki a nan. Hannu ya sa ya shaƙe mata wuya. Da ƙyar Na'im da Hamisu suka ɓamɓare hannun Faruk daga wuyan Raihana. Jagwab Raihana ta zube a ƙasa, ta riƙe wuya tana ci gaba da kuka. Sai da ta yi mai isarta, Malam Munkaila ya ƙara tambayar ta. A nan ta fara ba su labari cikin shashsheƙar kuka. Kowa a falon ya nutsu yana jin ta. Alhaji Gali tsabar mamakin labarin da ya ji Raihana na bayarwa, cire hular kansa yayi yana fifita.
Hajiya Binta ta wangale baki cikin tsananin mamaki tana kallon Raihana. Ƙarashe labarin tayi tana ƙara fashewa da kuka. Tace, "Dan Allah ku gafarce ni, sharrin ƙawa ne da sharrin shaiɗan. Wallahi na yi da na sanin abin da na aikata." Faruk cikin zafin nama ya ƙara miƙewa ya shaƙe ta. "Abin da ya kamata ki saka mana da shi kenan, mu janyo ki inuwa, mu riƙe ki don Allah, amma ki rasa waɗanda zaki ha'inta ki ci mana amana sai mu." Sultan da ƙyar ya ƙara raba hannunsa da wuyan Raihana. Malam Munkaila ya girgiza kai ya ce, "Kin cuci kanki, Raihana, sabida wanda kika yi abun dan shi bai ma san kina yi ba. Ɗaya kenan. Da ikon Allah Ummi ta samu lafiya. Ƙarshen cutar da kika yi wa kanki. Abinda kika shuka sai kin girbe shi. Bi ma'ana asirin da kika yi wa Ummi zai koma kanki duk ranar da aka san Ummi ƴa mace." Wani irin farin ciki ne ya rufe Na'im. Ya fara hararo yanda Raihana za ta haukace gobe. Raihana ita kuma ta saki wawan ihu, ta je ta durƙusa a gaban Malam Munkaila tana roƙonsa da ya taimake ta, ba ta so ta haukace. Faruk wani irin mugun ashar ya danna mata yana miƙewa ya ce, "Wallahi sai kin haukace yanzun nan ma kuwa." Juyawa yayi ya kalli Na'im da ya zuba wa Ummi ido da ta dafa kanta, hawaye na sintiri a kumatunta, dan tunda ta sha ruwan Zamzam ɗin da Na'im ya bata kanta ya mata wani irin nauyi. A hankali ta fara jiyo lokacin da MC yake counting, daga nan kuma sai lokacin da Raihana ta ɗauko abu zata buga mata, sai kuma yanzu da ta ji labarin da Raihana ke bayarwa. Hakan ya sa ta fahimci abin da ya faru da ita. Hawaye ya hau zubo mata. Na'im da sauri ya rarrafa kusa da ita yana kiran sunanta. Hankalin kowa na falon ne ya koma kanta. Buɗe idonta ta yi a hankali ta sauke su akan Raihana da ta ware ido tana kallonta. "Raihana, mai na yi miki kika min haka?" Kabbara kowa ya saki da suka ga Ummi ta dawo hankalinta. Na'im har da sujjadarsa. Raihana karkarwa ta fara yi tana girgiza kai. Ummi ta miƙe ta ƙarasa gabanta. Raihana ta yi sauri ta sunkuyar da kanta. Girgiza ta Ummi ta fara yi tana cewa, "Raihana, mai na yi miki kika haukata ni? Yanzu akan ɗa namiji kika min haka? Me yasa baki taɓa faɗa min kina son Na'im ba? Dama ba dan Allah kike zaune da mu ba? Haba Raihana, ban taɓa tunanin zaki iya cin amana ta ki ha'ince ni ba." Ummi tace tana fashewa da wani irin kuka. Duk waɗanda ke falon sai da suka zubar da hawaye. Raihana wani irin nadama da kunya ne ya rufe ta. Ta fashe da kuka ita ma, ta durƙusa ta riƙe ƙafar Ummi tace, "Dan Allah Ummi ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne." Hajiya Saude ce tayi caraf tace, "Wallahi ba za ta taɓa yafe miki ba, shegiya butulu. Ashe dama haka kike, fuska biyu gare ki, kika sa aka rinƙa zargi na ni na haukata ta." Alhaji Gali da Hajiya Saude su dai zuba wa Raihana ido suka yi suna mamakin ta. Faruk shi kuma ya rinƙa girgiza ƙafa yana huci shi kaɗai. Malam Munkaila gyaran murya yayi ya ce, "Raihana, kin cuci kanki, dan yanzu kece a ciki. Shi yasa ake so idan zaka haƙa ramin mugunta ka haƙa shi gajere, sabida sai ta yiwu kai zaka faɗa a ciki. Gashi yanzu kin tashi a tutar babu, burin ki bai cika ba, ga hauka da zai biyo baya." "Wayyo Allah na, malam ka taimake ni, bana son na haukace dan Allah. Ummi, ki yi wa girman Allah ki yafe min, ki roƙi malam ya karya asirin kar na haukace." Raihana tace tana zubewa a gaban Malam Munkaila. Ko kallonta Malam Munkaila bai yi ba, ya fara ƙoƙarin miƙewa. "Malam, na yafe mata, ba a rama sharri da sharri, na yafe mata saboda Allah." Ummi tace tana share hawayen da ya zubo mata. A tsawace Na'im ya ce, "Kina da hankali kuwa? Kin san me kike cewa kuwa? Wacce ta zama sanadiyyar gushewar hankalinki na tsawon kwanaki ita zaki ce kin yafe mata? Ko kin san da tana da dama da sai ta kashe ki? Bari ki ga shaida." Ɗakin Ummi ya nufa da gudu ya je ya ɗauko secret camera ɗin da ya maƙala a jikin bango. Yayi sauri ya zo ya jona a jikin TV ya kunna. Raihana ware ido tayi tana kallon TV cikin tsananin mamaki.
Duk mutanen falon suka saki salati a daidai lokacin da Raihana ta ɗaga wani ƙarfe za ta kwaɗa wa Ummi. Ajiyar zuciya suka saki da suka ga Ummi ta ƙwace ƙarfen labulen. Raihana wani irin kuka ta fashe da shi tana cewa a yafe mata. Bayan sun gama gani, Faruk da zuciyarsa ke tafasa kan Raihana yayi da saurinsa. Su Na'im suka riƙe shi. Ku bar ni kashe ta, don Allah kar ku hana ni. Cutar da ta yi mana yayi yawa. Haba dan Allah, mai muka yi mata da muka cancanci haka? Ɗauko ta da muka yi muka dawo da ita gidanmu, muka rinƙa ɗawainiya da ita, shine laifin da muka yi mata? Faruk ya ce yana fashewa da wani irin kuka. Alhaji Gali goge hawayen fuskarsa yayi, ya ce babu komai Faruk, mun bar ta da Allah, shi zai mana hisabi. Malam Munkaila girgiza kai yayi, ya ce samun irin ku sai an tona, amma kam Raihana bata cancanci a yafe mata ba, dan ta ci amanar aminci. Cikin sheƙar kuka Ummi ta ce, Malam na yafe mata, don Allah ka karya asirin, bana so ta haukace. Hajiya Saude sakin baki tayi tana kallon Ummi, dan bata taɓa tunanin Ummi za ta iya yafe wa Raihana ba. Wani irin kunya ne ya rufe ta, ta rinƙa nadamar abin da ta yi wa Ummi. Kuka ta fashe da shi, ta je ta runguma Ummi tana neman yafiyarta. Ta ce bata taɓa sanin haka Ummi ke da kyan hali ba. Malam Munkaila ya ce wannan sai ya zame mata darasi, ta kuma kiyaye bakinta nan gaba, sabida irin kalmomin da ta rinƙa yi ya sa mutane suka riƙa zargin tana da sa hannu a haukacewar Ummi. Rubutu ya ɗauko daga wani jakar fata da ya zo da ita, ya miƙa wa Na'im, ya ce ya ba wa Ummi ta sha na tsawon kwana 7. Ya tashi da niyyar tafiya. Raihana ta riƙe masa ƙafa tana ya taimaka ya karya asirin, ba ta so ta haukace. Fincike ƙafarsa yayi, ya ce mata ta je ta samu bokan da ta yarda da shi ya karya asirin, shi ba zai iya ba. Sai yanzu ta san akwai Allah. Yayi waje, su Alhaji Sagiru suka bi shi a baya. Faruk finciko hannun Raihana yayi, ya watsar da ita a waje, ya ce mata ta zuba ido ta gani, kowane lokaci daga yanzu za ta iya haukacewa, ta zuba ido ta gani. Ya juya ya bar ta a gurin tana ihu tana birgima. Hajiya Saude kuwa bayan an yi waje da Raihana, matsawa ta yi kusa da Hajiya Binta da ke ta kuka, don gani take abin kamar a fim. Yanzu duk yanda suke riƙe Raihana da amana, ashe za ta iya ha'intar su. Haƙuri Hajiya Saude ta ba wa Hajiya Binta da ta yi haƙuri ta yafe mata duk abin da ta yi musu. Inda Alhaji Gali bayan sun rako Malam Munkaila, Alhaji Gali ya roƙe shi da ya karya sihirin. Sun yafe wa Raihana, Allah yana son masu yafiya. Malam Munkaila cewa yayi zai karya asirin, amma sai Raihana ta ɗanɗana ƙunarta saboda masu hali irin nata. A haka ya yi musu sallama ya yi tafiyarsa. A taƙaice haka aka watse aka bar gidan, kowa na mamakin Raihana. Inda Faruk shi kuma ya rinƙa roƙon Na'im da yayi ƙoƙarin da zai yi Raihana ta haukace a daren nan. A ranar wuni Ummi tayi tana kuka, tana tuna irin zaman da suka yi da Raihana. Ashe Raihana ba tsakani da Allah take zaune da ita ba. Na'im rarrashinta ya rinƙa yi da ta gode Allah da Allah ya nuna mata maƙiyiyarta. Ƙarfe 7 na dare, bayan sallar magariba, Na'im ya fito da motarsa don ya siyo kazar amarci, don yau yake ango. Ya ga Raihana a zaune a bakin gate, ta zuba uban tagumi, ta ƙurawa ƙofar gidan ido. Ɗauke kansa yayi, ta yi sauri ta ƙarasa gabansa, ta durƙusa tana roƙonsa ya taimaka mata, ba ta so ta haukace. Wani shu'umin murmushi ya sakar mata ya ce, Raihana mahaukaciyar matukule, ina dawowa gida da 'yan mintuna zaki haukace, shegiya jahila butulu. Ya ja motarsa da gudu ya baɗe mata ƙura. Raihana kuka ta rinƙa yi, ta ɗora hannu a ka, ta rinƙa zunduma ihu ihu tana tuba ba za ta sake ba. Buga gate ɗin ta rinƙa yi da iya ƙarfinta. Larai da tunda aka watse aka bar gidan ta shige ɗakinta, tana tunanin irin butulcin da Raihana ta yi wa Ummi. Jin ana ƙwanƙwasa gate ɗin da ƙarfi ne ya sa ta miƙe da sauri, Ta je ta buɗe gate ɗin. Hankaɗa ta Raihana ta yi, ta shige da gudu. Ta yi ɓangaren Ummi. A falo ta tarar da ita a zaune, ta zuba tagumi, tana kallon waje ɗaya. Zubewa ta yi a ƙasa, ta rinƙa roƙon Ummi ta taimaka mata, ba ta so ta haukace. Ummi kasa magana ta yi, don wani irin tausayin Raihana ne ya rufe ta. Larai ta yi sauri ta zo ta ja hannun Raihana, ta rinƙa jan ta a ƙasa tana zaginta da sai ta haukace. Mai hali irin nata ba su cancanci yafiya ba. A waje ta watsar da ita, ta rufo ƙofar, ta juyo tana la'antar ta. Na'im ana kiraye-kirayen sallar isha'i ya dawo. Raihana tana ganin sa ta taso. Kafin ta ƙaraso inda yake, ya buɗe gate ɗin ya shige. A falo ya samu Ummi a zaune, idon nan nata jawur, da gani kukan ta kuma yi. Ajiye ledar hannunsa yayi, ya durƙusa a kusa da ita. A gabanta ya dawo ya ƙara durƙusawa. Ya ɗago haɓarta ya ce, "Pretty, wai har yanzu baki daina kuka ba? Kar ki manta, yau ranar farin ciki ce a gare mu. Please, please. Kin san na daɗe ina addu'ar Allah ya nuna min wannan ranar." Goge hawayen idonta ta yi, ta ce cikin shashsheƙar kuka, "Sahibina, tausayin Raihana nake ji, bana so ta haukace. Duk da abin da ta yi min, wallahi bana so ta haukace. Please sahibina, kar ka taɓa ni. Ka bari sai an karya asirin, please. I'm begging you." Wani irin kallo ya jefi Ummi da shi, da ya sa ta sadda kanta ƙasa. "Ummi, kin san kuwa mai kike cewa yanzu? Raihana kike tausayi, wacce ta zama silar haukacewarki? Ta sa kika fito cikin taron mutane ranar ɗaurin aurenmu ba kaya, ɗumbin mutane suka ganki. Ummi, kina ganin wanda ya miki haka ya cancanci a tausaya masa?" Ummi ware ido ta yi tana kallon sa. Hawaye ya hau zubo mata. "Kana nufin ni na fito a cikin taron mutane ba kaya?" Cije leɓe yayi cikin takaici, ya kwashe komai ya gaya mata. Wani irin kuka ta fashe da shi. Na'im ya sure ta yayi ɓangaren sa da ita. A ɗakin sa ya dire ta, ya hau rarrashin ta. Da ƙyar Ummi ta yi shiru. Ya sa ta shiga banɗaki ta yi wanka ta ɗauro alwala. Shi ma ya shiga yayi wanka ya yo alwalar ya fito. Ya same ta a zaune da hijabi. Doguwar riga ya zura, ya hau kan sallaya ya ja su sallah. Suka yi shafa'i da wuturi. Suka yi raka'a biyu ta godiya ga Ubangiji. Ya daɗe yana musu addu'ar zaman lafiya kafin ya shafa. Juyawa yana kallon Ummin da ta yi shiru, tana kallon guri ɗaya, tana share hawaye. Bai ce mata komai ba, miƙewa yayi waje ya dawo da plate a hannunsa ya ɗora kazar da ya siyo a kai. Ya siyo, ya ijiye a gabanta akan ta ci. "Pretty na." Ummi jikinta ne ya fara rawa, ta fara ƙoƙarin sauka daga cinyarsa. Rungume ta yayi gam ya ƙara cewa cikin sanyin murya, "Pretty na, kin san na daɗe ina ɗokin ranar nan ko?" Jikinta ne ya hau rawa. Janyo plate ɗin yayi, ya yago cinya ya kai bakinta. Kau da kanta tayi, ya girgiza mata kai. A hankali ta buɗe bakinta. A haka har ya gama ciyar da ita. Shi ma ya ci, suka
Suka je suka yo brush, suka yi shirin bacci, suka feshe jikinsu da turare.
Ummi ta fashe da kuka. Ya rungumo ta yana tambayar ta menene yasa ta kuka. Tace tausayin Raihana take ji. Rungume ta ya kuma yi. Tana so ta yi magana, yayi sauri ya haɗa bakin su. Ko ban yi bayani ba, kun san mai zai biyo baya. Asuba ta gari, amarya da ango. A wannan dare dai, dare ne guda ɗaya ƙunshe da tarihi, mai ƙunshe da tarihi da ma'aurata ba su iya mantawa da shi. A daidai lokacin da Hajiya Ummi ta zama mace, Raihana da bacci ya kwashe ta a bakin gate ɗin gidan Na'im, ta miƙe zumbur kamar an mintsine ta, ta fara kalle-kalle tana shoshe-shoshe. Can ta ƙyalƙyale da dariya, ta fara cire kayan jikinta, tana surutai ita kaɗai. A taƙaice, a wannan daren Raihana ta haukace, hauka tuburan. Washe gari ango da amarya ba su suka tashi ba sai ƙarfe 10.
Inda Na'im ya rinƙa lallaɓa Ummi yana ririta ta kamar ya maida ta ciki. Kamar ya maida ta ciki. To masu sauraro.